Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu kai sai on Kibla FM. Alhamdulillah, za mu zo mu have wani tattaunawa, wani presentation mai matukar muhimmanci. Duk inda kake saurara kuma ka gama ka kira abokannanka na arziki, ka kira wato neighbors ka, mutanen da ya kasansu da suke sun shirya su karbi ilimi koko su ci amfani tattaunawa mai muhimmanci, domin guestinmu, bawan Allah da za mu tattaunawa da shi, wato ya blend cikin field daban-daban. Na farko, security expert ne. In yi zo wurin security expert kuma, na ce cikin continent na Africa, wajen Africa, wato internationally. Sannan kuma ya zo wurin shanin kuma addini kuma, wato ya san abin da yake ciki. Yasa in ya kai inda ya kamata ya auna abin nan da kuma addinance, yana da wani idea, ba empty ba ne. Shi sa definitely an samu balanced presentation. Wane ne wannan bawan Allah nan? Sunan shi Dr. Yahuza Getso. Wasu kuna kallon shi kan screens, wasu ku kuma za ku ji muryan shi kun gane shi, kuma yi suma magana kuma definitely za ka gan kaman gaskiya ya sa abin da yake fada, domin kullum cikin research yake. Ba da bata lokaci ba, muna ce mishi salamu alaikum, Dr. Yahuza Getso.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Doctor, ya kake, ya kuma family?
Alhamdulillah ala kulli.
To, a godiya muke da ka samu lokaci ka zo ka join mun Kibla FM domin mu have wannan discussion mai ma'ana. Kuma muna apologize kuma ma mutane wanda suke sauraron mu. Satin da ya gabata, last week kenan, mun yi alkawali za mu zo da Dr. Yahuza wato Getso. Doctor kuma ya shirya ya engage, amma shi muka samu wani unforeseen interruption ta ɓangaren mu ne Kibla FM. Shi sa kan haka, doctor, muna apologize muka, muna kuma apologize kuma ma masu sauraro. Na'am. To, doctor, wato akwai wani initiative, ko mu ce wani abin da yake wasu manyan malamai, manyan malamai, in na ce manyan malamai, wasu da yake ana ji da su kuma ana girmama su. A cikinsu akwai wanda ya shi Sheikh Professor Ibrahim Makari, sannan kuma akwai Sheikh Nura Khalid. Bin dukansu manyan malamai ne cikin Nigeria kuma Africa, musamman kuma West Africa, kuma wajen Africa ma ana ji da su kuma ana girmama su. Sun zo da wani initiative, wani agenda ne, inda Sheikh Makari da Sheikh Nura Khalid suke bin manyan-manyan malluma cikin arewacin Najeriya, ko mu ce Nigeria, suna kai musu wani shawara. Suka ce wani lokaci ya yi, lokaci ya kai al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da suke arewa wasu hada kai. Ya su in suka hada kai za su yi ƙarfi. Ababa da daman da yake suna gan interest su ne shi a jiya champion a tafi wurin gwamnati da murya ɗaya. Wurin aka yi haka nan, ababa da dama na ci gaba ya zo arewa. Da wasu mutane suka ce wai sam, irin wannan abin ba zai kare yiwuwa ba, wai domin me? Wurin akida akwai bambanci, wurin akida ko bambanci. Wasu ababa na nan akidan ga sun ce ya dace a yi, wanga kuma sun ce bai dace ba a yi. Wai ta kaka za a yi irin wanga wa samu wannan unity, a zo a yi haɗin kai, a ce za a ci irin wannan goal? To, wasu suka ce wai akwai benefit. Ina son kai cikin wato experience ka da kuma binciken da kake yi, ina son ka decode muna wannan situation ga. Shin a ganin ka wannan haɗin kai zai yi possible? In zai yi possible ne, wani irin wato steps kake gan kamar in aka duba aka aiki da shi zai kawo wannan haɗin kai? In an yi haɗin kai kuma, wani me zai kawo? Shi zai kawo alkhairi ne ko ya zai kawo more division ne? A kan haka ina son ka buɗe muna da submission, mun biyo da sauran tambayoyi. Bismillah, Dr.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وآل محمد وعن محمد وآل محمد وبارك على محمد وآل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Bayan wan Allah madaukakin sarki ya zama gatanmu kuma jagoranmu a cikin dukkanin abubuwan da za mu tattauna. Ya mana jagoranci zuwa ga faɗin abin da yake daidai da kuma nisantar abin da yake ba daidai ba. Abubuwa ne ya kamata mu kalla ta fuska guda uku. Na farko, ta fuskar cewar a tarihin duniya da tarihin addinai da kuma tarihin musulunci, da duk inda aka samu wani abu, ko da a zamanin fuskar jahiliya, duk abin da aka haɗu aka ce an zo a yi da mutum, abin da mutum zai yi sama da guda ɗaya akan manufa ɗaya, akan tunani ɗaya, akan buri ɗaya, akan abu wanda yake za a yi tarayya, yana da fifiko da bambanci da wanda yake guda ɗaya. Idan muka duba, za mu ga cewar koda a cikin wato jumloli na abin da ake cewa tilo da kuma abin da ake cewa jam'i yana da bambanci, ma'ana wato plural da kuma singular, da kuma wato abin da za mu kira da cewar kalma ko kuma jumla. To wannan kenan. Sannan fuska ta biyu, idan muka zo muka kalli wato yanayi da muke rayuwa a cikin shi, wannan shine abin da nake nufi da yanayi, shine cewar mun tsinci kanmu a wani yanayi wanda kimanin shekaru 60 ko kusa da haka ko sama da haka kaɗan aka samu Turawan mulkin mallaka. Bayan samun Turawan mulkin mallaka, sannan aka zo aka samu abin da aka kira da suna Najeriya. Wannan zamantakewa da muke yi mai suna Najeriya tana da wani abu da take dogaro da take da samun matsaya da madogara a kan shi, wanda ake cewa peace and unity, zaman lafiya da haɗin kai. A kan shi dukkanin jami'an Najeriya wanda ya shafi talakan duk da yake zuwa ya ce a bashi takardar zama ɗan Najeriya, national ID card ne, international passport ne, ko kuma wata shaida da take tabbatar da cewar in an tambaye shi kai wane ne, zai ce ni ɗan Najeriya ne. To tabbatuwar wannan yana gina shi akan tafarkin abin da aka kira da kundin tsarin mulki na zamantakewa wanda ya haɗa mabambantar mutane ta fuskoki guda shidda zuwa bakwai. Fuska ta farko, fuskar siyasa, muna da tubalan siyasa guda shida. Akwai kudu maso kudu, kudu maso yamma, kudu maso arewa, kudu maso gabas, gabas, arewa maso gabas, arewan tsakiya da arewa maso yamma. Sai kenan. Fuska ta biyu, akwai yadda da amincewar a wannan zamantakewa da muka tsinci kanmu mai suna Najeriya, akwai abin da ake kira musulmi, akwai abin da ake kira Kirista, sannan akwai abin da ake kira mabiya addini na al'ada, sannan akwai abin da ake kira na wanda babu ruwansu da addini, babu ruwansu da wato kowane daga cikin waɗannan addinan, suna bin abin da suka soma kansu ne. Sannan abu na uku, mun haɗu a kan gina wani abu wanda aka taru tsakanin malumma da shugabannin majami'u da wakilai na waɗannan addinai da wakilai na hukumomi na gwamnati da kuma wakilan waɗanda aka karɓi mulkin mallaka a hannunsu, su ne Turawan Ingilishi, inda aka samu wato bigire na wani mazaunin wani abu wanda ake kira da suna wato constitution, ma'ana doka ta ƙasa, tsarin zamantakewa akan wani doka na wani abu da kowa ya yarda da shi ake gina zamantakewa. Sannan abu na huɗu, akwai alama wacce ba ta ɓatar da mu. Duk inda ɗan Najeriya yake, yana da alama wacce take nuna kore, fari, kore, wanda ita ce take tabbatar da wancan magana ta peace and unity, ma'ana zaman lafiya da haɗin kai. Sannan abu na biyar, canje-canje da ake samu yau da gobe a kundin tsarin mulkin nan da ya haɗa mu ta ƙarƙashin majalisun dokoki ɓangaren shari'a da kuma ɓangaren zartarwa, tare da tuntuɓar al'umma da masana. Sannan abu na shida, tsarin cewar mun yadda muna da ƙabilu mabambanta waɗanda suke da al'adu mabambanta, waɗanda kuma suke da tunani mabambanci, sannan kuma muke da fuskokin abokan mu'amala mabambanta na cikin gida da makwabtaka ta kusa da kuma makwabtaka ta nesa, ma'ana wato internal partners da kuma bilateral partners da kuma international partners. Duka muka yadda cewar za mu karɓi mu rungumi abin da ake kira da suna zamantakewa da yi tare a ƙarƙashin wannan manufa. Sai abu na ƙarshe, aminta da cewar wato a matsayin tubali na musulunci, malamai da masana, babu wani malami ko wani mabiyin wata aƙida ko wata manufa wanda yake da ja akan cewar Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa inda yake cewa: A'udhu billahi minash shaitanir rajim, wa atasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Da kuma mafi yawancin gurare wanda a cikin littafin Alƙur'ani da kuma sauran littattafai na addini inda aka nuna muhimmanci da ƙimar tuntuɓa a tsakanin haɗakar ɓangarori mabambanta, inda aka musulunci a cikin Alƙur'ani da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ƙarfafa abin da ake kira da suna yi tare da kuma haɗuwa a cikin yin abu tare. Waɗannan abubuwa da na lissafa guda bakwai suna ba da alƙibla da manufa da gina haska ƙirazan wanda babu wanda zai iya goge cewar haɗuwa akan muhalli guda ɗaya, akan ra'ayi guda ɗaya, akan manufa guda ɗaya, tare da mancewa ko kuma yarda da cewar mabambantan ra'ayoyika da mabambantan fahimta, abin da ake cewa wato let's understand our differences, mu fahimci bambance-bambancen da ke tsakaninmu kuma mu yi aiki tare domin kaiwa ga gaci wajen cimma wata manufa ko wani buri ko wata buƙata ko kuma kaiwa ga gaci akan wani abu da muke so wanda zai samar da zaman lafiya, kwanciyar hankali, ƙaunar juna, ci gaba da sauran abubuwa masu makamantan waɗannan. Na'am.
Muna tare. Masha Allah, ina ce kuna jin bayanata bakin Dr. Yahuza Getso. Doctor, to wanda suka ce wai addini akwai fahimta, akidun nan akwai.
Kamar akwai ɗan tangarɗa ga yanayin sadarwan.
Na'am.
Ina jin iska yana yin yawa, ban san daga ina ne ba.
A wurin mu dai babu matsala, maybe in between connection mu da kai na ma ya stabilize.
Sautin naka baya fita sosai.
Oh, mu muna jin ka dai loud and clear. Inda kana ji na somehow dai, ban sani ba abin da ya change, amma mu ta magana mun ta duba kuma mu manage shi. Doctor.
Yanzu ya is better.
Is better. Wanda suka ce wai ba su su aje akida domin sunan zaman lafiya. Kaga wai in aka yi wannan haɗin kai, in za a je a fuskance gwamnati domin wani abu, shin wani fahimta za a ji da shi? Domin fahimtar nan ba sha'anin wurin sallah kawai ba ne, akwai ababa da dama inda yake ana cin karo. Yasa in aka yi wanga unity, muryan wa za a ji da shi? Sai suka ce in dai zancen arewa ne, ba batun akida ba ne ko musulmai ba ne, wai shin pastocin kuma ya kamata sa su ciki kenan? In ba haka ba wai ya zama addini. Nan kana gan kamar irin wannan abin zai fi dacewa yi shi na mutane arewa ne, ko da an yayi shi na musulman kawai? Domin malamai ke gaba, shi yasa ni na gan kaman batun interest in arewacin Najeriya ma musamman kuma musulmai ne. Ya ka fahimce wannan shani?
To, da bisa ga abubuwan da na yi magana a kansu guda bakwai, ya tabbatar da cewar da kowanne alƙibla a cikin waɗannan Abubuwa guda bakwai za a iya zama akan turbar da za ta iya kai ga tudun mun tsira. Bisa ga cewar idan muka ɗauki cewar musulmai ba za su iya zama a Najeriya su kaɗai ba tare da Kiristoci ba, kamar yadda Kiristoci ba za su iya zama a Najeriya su kaɗai ba tare da musulmai ba. Domin ƙasar ba tana kare manufa da kuma mutuncin addini ne ba, a'a, tana kare manufa ne da tsari da muradai na buƙatar haɗin kai da zaman lafiya. Ko da haɗin kan nan da zaman lafiya zai zo ne ta fuskar addini, ko ko zai iya samuwa ne ta fuskar al'ada, ko ko zai iya samuwa ne ta fuskar yarda da amincewa da dogaro akan kundin ƙasa, ko ko zai iya samuwa ne ta fuskar siyasa, ko ko zai iya samuwa ne ta fuskar zamantakewa da mu'amala ta cikin gida, ma'ana a domestic legacy ko kuma domestic philosophy, wanda yake kunshe da tasirin mu'amala ta makwabtaka ta kusa, wato bilateral relation, da kuma makwabtaka mai faɗi ta nesa wanda za mu kira da multilateral relation. To ta kowace irin siga, duka wanda ya yarda da cewar a Najeriya yake zaune, kuma yana son Najeriya, kuma yana da manufa ta ƙaunar Najeriya, kuma yana da buri da ganin cewar zai iya zama cikin al'umma ko wani cycle, ma'ana wata da'ira wacce za ta ba da damar isar da saƙo ga shugabannin al'umma na ƙasa. Kansiloli ne, ciyamomi ne, 'yan majalisar dattawa ne, 'yan majalisar tarayya ne, 'yan majalisar jiha ne, daraktocin gwamnati ne, ko ko sauran ɓangare na zartarwa, ko ko ɓangare na shari'a. To in dai zai ɗora tubalin tunanin shi a addinance da al'adance da siyasance da a mu'amalance da a ɗan adance bisa ga tunani na yadda da karɓar Najeriya a matsayin shi na ɗan Najeriya wanda ya yadda ya aminta da Najeriya, to dole ne in ana son kaiwa ga gaci a ɗauko tubalin da zai sa ɓangaren Kiristoci da ɓangaren Musulmai su fahimci buƙatar a zo a yi aiki tare, a yi abin nan da ake cewa mu gudu tare mu tsira tare, tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. A yi abin da dukkanin ɓangarori na taken Najeriya, wanda duk ɗan Najeriya da kuma abin da ya shafi constitution, ma'ana dokokin zamantakewa na wanda yake tafiyar da al'amuranmu a matsayinmu na Najeriya. Babu inda ya ware ya ce a Yahuza Getso, ko ya ware ya ce Sheikh Makari, ko ya ware ya ce Sheikh Nuruddin, ko ya ware ya ce Pastor Adebayo, ko ya ware ya ce Rabaran Joel Inyami, ko ya ware ya ce wato Dakta wani ko Profesa wani ko injiniya wani. A'a, ko ina yana magana ne akan Najeriya a matsayin ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya. Amma dole ne a duk abin da muke yi mu samarwa da kanmu tsagi da zane wanda zai ba mu damar fahimtar bambance-bambancenmu da kuma yin aiki tare akan wannan fahimtar zuwa ga abin da zai kai mu zuwa ga tudun mun tsira. Wato ba zai yiwu mu ce mu manta da bambance-bambancenmu ba. Ban yadda da wannan ba, cewar a ce let's forget our differences and work together. A'a, let's understand our differences. Mu fahimci bambance-bambancen da ke tsakaninmu, mu yi aiki tare domin tafiyar da za ta kai mu ga tudun mun tsira. Don me? Don kaiwa ga gaci da samun mafita da kuma samun abin da zai bawa kowa damar aikata addinin shi, kula da al'amuran al'adar shi, kula da al'amuran kasuwanci da sana'a da sauran wasu abubuwa waɗanda yake su ne suke zama jagora zuwa ga kaiwa ga tudun mun tsira.
To amma doctor, In muka duba wato shugaban musulmai, ko mu ce sarkin musulmi, wasu sun ce wai da irin wanga niyya guda-gudan aka kafa wannan kujeran shi da. To yanzu wai wannan ya nuna kamar abin da ya sa, wai abin da ya sa kujeran shi bai achieve wasu goals ba, wai irin wanga effect guda-guda na bambancin akidan da wai shi ya hana kujeran shi ya achieve wasu goals. Yasa in aka kafa wannan kuma ya shi kuma ya samu the same problems. Menene bambanci? Wato kake gan wani abu different da za a yi wanda bai kama da irin wannan da wasu suka ce wai ya kakkara ma wannan kujeran na gwiwa, ya sa kujeran bai samu hadin kai wurin musulmai yadda ya kamata, wai banda wurin azumi shikenan, amma wurin kamar yadda za a yi ababa between government da musulmai, wai kowane ɓangare suna yin nasu.
Wato watakila wanda ya faɗi haka bai fahimci ko kuma bai san abin da tarihi ya yi ajiye ko ya yi tanaji, tunda ai an ce a tarih huwa sijilul umamul madiya ko kuma mir'atun na sijil a umamul madiya, ma'ana wato tarihi madubi ne ko manazarta akan abubuwa wanda suka shafi a wato al'ummomi wanda suka gabata. Wannan kujera ta sarkin musulmi tana nufin amirul mu'minin, tana nufin jagora na muminai musulmai, na duk wanda ya ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kuma waɗannan mutane mabambanta a cikin fahimta ta musulunci, babu wanda ya ce shi kalmar da yake kanta ba la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ba ne. Ban taɓa ji ba, ban taɓa karantawa ba, ban taɓa gani ba, ban taɓa mafarki ba. Duk irin bambance-bambancen da ake samu, kowanne in ya je masallaci zai sallah da wannan yake gini. Saboda haka kenan yar manuniya ta nuna cewar ba wata aƙida ko wani fahimta ko kuma wani ɓangare ba ne ya kafa abin da ake kira da wato sarkin musulmi, kamar yadda a wannan bayani da ka zo da shi na masu wasu daga cikin masu tunani akan cewar a'a, ga madogara ko matsaya ko kuma abin da aka dogara da shi. Fahimta fuska na me mutum ya fahimta yake ƙoƙarin aiwatarwa da kuma madogarar da ya dogara da ita wajen ibadar da yake yi ta musulunci. Shin salafi ne? Shin sunni ne? Sunni ne salafi? Ko a'a maliki ne? Hambali ne? Ko wanne irin mazhaba yake bi? A shi'i ne? Ko a shi'a ai akwai mata abubuwa iri-iri, akwai shi'a isna shari'a da sauran fahimce-fahimce. Hakan nan idan ka zo a cikin ɗariƙar Tijjaniya ko a ɗariƙar Ƙadiriya, akwai yanda waɗansu suka fahimta kuma suke aikata wasu abubuwa da suke gudanarwa, wanda ba su yadda da Amirul Jaishi wane ba a matsayin jagora, a bisa ga waɗansu dalilai na mabambantan fahimta. Idan ka zo a cikin ɗariƙar Tijjaniya, nan ma ba za ka rasa waɗansu bambance-bambance na fahimtar menene Tijjaniyar kuma ya kamata a aiwatar da ita ba. Akwai waɗansu waɗanda zan iya cewa ba lalle ne har yanzu mun fahimci ma me ma suke yi akan abin da suke ɗoruwa akan da'awarsu, kuma duk da cewar suna nan akan tafarkin cewar har gobe ba su sun cire kansu daga kalmar nan ta la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallama ba. Saboda haka akan wannan ina da ja akan cewar wanda yake tunanin kujerar sarkin musulmi kamar an kafa ta ne a ba wai dan maganar wahada, ma'ana haɗin kai na musulunci ba, an kafa ta ne don kare wata manufa. A'a, babu wata manufa da kujerar take karewa da ta wuce kalmar la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallama.
Yaya shi wanda yake kan kujerar yake gudanar da ita, wannan kuma ya danganta da ɗaiɗaiku da kuma wato mabambantan waɗanda Allah yake bawa wannan kujerar, wanda suke ginuwa a kai, suke kuma zama jagororin da Allah ya ɗora wa nauyi akan halin da suka samu kansu da kuma abin da suka tarar, wanda suke gini a kan shi suke mu'amala na yau da gobe.
Shi yasa ba hakan kamar, doctor, wai an samu conflict of interest, wai inda a Amirul Muminin wannan kujeran na in ya exist, wai in aka zo aka kafa wani daban kuma ya kawo conflict of interest. Yasa wai shi dai a accept kamar wannan bai work out ba, ya sa kawo wani tsarin da yake zai work. Amma aka ce wannan ya yi aiki, abin da aka kafa shi ya yi yana yi, wai then ya kuma nuna cewa kamar wanda ake so a yin gama bai taso ba. Ka gani? Isa wai ya kamata zabi ɗaya. Na'am.
Eh, a duk abin da za a yi, in an zagaya an zagayo, dole a dawo kan kujerar sarkin musulmi. Kuma Kowanne musulmi a Najeriya ya yarda ya amince cewar akwai ƙungiya da ake cewa ta Kiristocin Najeriya, kamar yadda ake da tsari da zaure da manufa da tafiya ta musulman Najeriya.
Dole kan shi.
Kuma babu yadda za a yi wani musulmi ya iya ware kanshi ya yi wani abu da sunan ɗan Najeriya wanda zai iya kaiwa ga gaci ba tare da ya amince, ya recognizing, ya yarda da cewar akwai wani abu da ake cewa Kirista ba. Kamar yadda shi ma Kirista ba zai iya yi ba tare da ya dawo ya recognizing cewar akwai wani abu da ake cewa musulmi ba. So haka shimfiɗar da na yi, na faɗi cewar babu wanda zai iya yin rayuwa shi kaɗai da sunan Najeriya, da sunan manufar Najeriya, da sunan tsarin Najeriya, da sunan abin da ake cewa Najeriya, ba tare da ya yadda ya yi biyayya ga wannan abu wanda ake magana, wanda babu makawa, babu gudu, babu ja da baya, babu yadda za a iya kauce mishi ba.
Wato Dr. Getso, kaga bangarori guda biyu da suke mafi yawancin opposition ne yana fitowa tsakanin groups guda biyu shine Izala da Tijaniya. Izala da Tijaniya. To, wanga two groups ga, doctor, kana gan kaman an ya samu zamani ko lokacin da za su iya su aje differences nan? Domin da muka duba wasu estimates nan, majority fa, majority of mutane Izala, at least grassroots level na, kusan 90% wai ba su so, wai bai yin possible. Ka gani, wannan 97% yana da yawa. Shi yasa wani abu ne da kake gan kaman kila lokaci bai kai ba ne, ko dai lokaci ya kai ba educate mutane ba ne, wane ne?
To, watakila wanda yake yin maganar yana kallon abin ne ba a ilimance ba, watakila yana gaurayawa da wani abu nashi na son zuciya. To, amma inda yana kallon abin a ilimance, bisa ga daftarin zamantakewa na ƙasar da kuma daftarin tsarin gudanarwa na littattafan addini da kuma tsarin gudanarwa na mai addinin yake koyarwa ko ya ce a yi. To ba zai iya kawo wani abu wanda zai ƙalubalanci saɓanin cewar haɗuwa a kan kalma guda ɗaya ita ce take kai al'umma zuwa ga kaiwa ga gaci, fiye da cewar Allah ya ja kunnen mu cewar wala tafarraqu. Wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Umarni ne guda biyu a ciki, haɗuwa da kuma jan kunne. Haɗuwa aka ce ga a taru a kan abin da yake yardaje a gurin Allah. Rabuwa kuma aka ja kunne kada ku yi rarraba a kan abin da yake yardaje a gurin Allah. Saboda haka ko'ina aka zaga aka kai aka komo, babu yadda za a iya goge waccan kalma da manufa ta samun abin da zai kai ga wato kaiwa ga tudun mun tsira da kuma samun nasarar abin da ake nema.
To yanzu doctor, wasu na tambaya wa a nuna musu menene yau ake yi ko ba a yi wanda in ai wannan haɗin kai za waye gari a ce gashi na an so yi, ko a ce gashi na an daina yi domin wannan haɗin kai. Me za ka pinpoint?
To abin da zan yi pinpointing shine jin tsoron Allah. Idan dukkaninmu mun haɗu mun ji tsoron Allah, mun ɗoru akan abin da Allah yake so ta cikin zukatanmu da ayyukanmu, to za mu samu kanmu cikin farin ciki da walwala, kuma zai ba mu damar samun haɗin kai da kuma yin abin da zai kai mu ga tudun mun tsira, wanda zai ba mu kaiwa ga gaci da samun nasarar duniya da ta lahira.
Amma ina son ka ba mu wani example, menene ba yi a Nigeria wanda in an yi wannan haɗin kai za a wayi gari an soma yi, ko menene ake yi wanda al'umma bai musu alkhairi, wanda in an haɗa kai zai sa abin da a hana a bar yi? Wannan mutane ke son su ga domin su auna su
Abin da ba a yi shine yadda da aminta da cewar a cikin abin da nake yi akwai kuskure, kuma wane shine akan daidai, kuma shi ya kamata in ajiye nawa kuskuren in karɓi abin da yake, domin abin da yake ya fi zama daidai fiye da nawa. Kuma abin da ya kamata a yi har ila yau shine ya zama akwai biyayya ga martaba akan girmamawa na haɗuwa, samun haɗaka akan abin da za a yi, musamman akan abin da ya shafi al'umma. Domin akwai zarge-zarge da cewar akwai da yawa-yawan malamanmu suna samun kansu da shugabannin addinai da sauran shugabannin al'umma suna samun kansu cikin abin da yake na ƙasƙanci da fadanci da kuma sa son zuciya a cikin yadda suke mu'amalantar shugabanni da kuma gazawa wajen gaya musu gaskiya da ɗora su akan abin da ya kamata. Ma'ana mun bar adalci a tsakaninmu, sannan kuma mun ɗauko wato muna yin kitso da kwarkwata a irin zamantakewa da mu'amala da muke a wajen aiki da addininmu a cikin ƙasar. Wanda kowanne da za a samu generation ɗin da suka gabata su dawo, da mu da kanmu za su yaƙe mu akan abin da muke yi, domin muna ƙara rura wutar ƙabilanci da ɓangaranci da tsagi na addini ba bisa tafarkin da ya kamata mu yi ba. Kamar kar a manta cewar a cikin maganganuna na faɗi cewar lallai mu fahimci bambance-bambancen mu. In fahimci kai Kirista ne ɗan Katolika, in fahimci cewar kai Kirista ne ka yarda da Old Testament ko New Testament ko King James Version, ka yarda ni musulmi ne mai aƙidar Salafiya ko mai aƙidar Ahlus Sunna Salafiya ko kuma mai aƙidar Ahlus Sunna a tafiyar cewar na ɗauki Tijjaniya nake yi, Ƙadiriya nake yi, Shi'a yake yi da sauran makamantansu. Dole ne ya zama akwai fahimtar waɗannan abubuwan a tsakaninmu wajen gudanar da abin da za mu tunkari waɗanda Allah ya bawa nauyin tsarabar mulki, wanda da su ne za mu tafi mu kai ga tudun mun tsira.
Kuna sauraron Mon Cable FM, suna na Fuad Umar, tare da mu Dr. Yahuza Getso. A wurin gwamnatin Nigeria, in aka yi wannan haɗin kai, a gwamnati na wato current government kenan na Alhaji Bola Ahmed Tinubu. In yau aka waye gari aka ce an yi haɗin kai, me gwamnati zai so mai yi daban wanda bai yi? Da wasu suka ce wai federal government tsarin shi duka yana na intact, ba wani abu daban da zai propose ko zai kawo wai za a zo a gan shi ya ce zai yi domin yanzu an yi haɗin kai. Wai abin da ake yin yau shi zai yi gobe. Sai sa me kake gan kaman in aka yi haɗin kai, government kana gan zai kawo wani abu ko ya approach al'umman?
Idan aka samu haɗin kai, za a samu abubuwa guda shidda daga gwamnati wanda yanzu babu su.
Muna ji.
Na farko, za a samu gyara a ɓangaren shari'a, wanda yanzu yake cike da tsatsa da rudani. Na biyu, Za a samu ci gaba ta ɓangaren zartarwa, wanda yanzu yake cike da zarge-zarge da tuhume-tuhume na matsalolin cin hanci da karɓar rashawa, handama da babakere da rubda ciki da dukiyar ƙasa da karɓe-karɓe da roƙe-roƙe da kwashe-kwashe da ɗibe-ɗibe. Na huɗu, za a samu gyara a ɓangaren dokoki wanda zai ba da damar a samar da dokokin da za su ba da damar samun sauyi da juyin juya halin da zai sa a samar da shugabanni na gari. Domin shugabanninmu a Najeriya yanzu mafiya yawancinsu suna cike da tsatsa a cikin zukatansu da ma waiwaita cewar ko akwai wani abu Najeriya a cikin ayyukansu da kuma cikin gudanarwarsu. Na biyar, za a samu doka da tsari yadda ni ɗan Najeriya zan ji cewar ƙasar akwai doka, in zan aikata wani abu zan fara tunanin menene zai iya biyo baya. Na shida, za a samu sauƙi a cikin gudanar da al'amuran noma da kiwo da tattalin arziki da al'amuran yau da gobe, wanda zai sa adalci ya dawo a cikin al'umma, a samu aminci guda huɗu wanda yanzu ya kusa ya yi ƙaura daga Najeriya: Amincin dukiya, amincin rayuka, amincin mutuntaka da kuma amincin jini. Domin wannan amincin ya kusa kaɗan ya rage ya yi ƙaura daga wani abu da ake kira da suna Najeriya. Sannan abu na ƙarshe, zai ba da dama ga shugabannin addinai da kuma shugabannin hukumomi su riƙa girmama juna bisa ga abin da ya kafa mu a matsayin Najeriya, da kuma girmama juna bisa fahimtar addininka da addinina, da gane bambance-bambancen da addininka da addinina ya tanaji wajen tsarawa da zana taswirar dukkanin wata doka ko wani tunani ko wani gudanarwa ko kuma kafa wani abu ko samar da wani abu wanda za a yi a cikin ƙasar.
Doctor, wanga ababen da ka lissafa, shin kaman gwamnati ne zai soma karɓan shawarar wannan sabon body nan ne na malaman, ko dai su za su samu dama kai ma gwamnati shawara? Ya kake gabin zai play out?
Malaman ne za su samu damar kai wa gwamnati shawara da kuma kyamatatta da bin diddigin yadda za a samar da juyin juya hali idan har gwamnatin ta ƙi karɓuwa bisa ga waɗannan abubuwan. Akwai wani abu da nake son mu sani. Al'ummar da ko a hankalce, ba a ilimance ba, a hankalce, duk al'ummar da masu kira ga a yi gyara a addinance ko a al'adance suka lalace, wannan al'ummar ba za ta taɓa samun shugabanni na ƙwarai ba. Dalili shine, shi shugaba idan aka zo lokacin da yake kamfen, ma'ana yake yaƙin neman zaɓe, kusan shi kaɗai ne yake magana kuma yana jin kanshi, amma sauran da ya kamata su ji shi ba sa jin shi yadda ya kamace shi. Amma shugabanni na hukumomi, musamman idan muka ɗauki ɓangarori na al'ada da na al'umma, idan yau aka zo aka ce ana yin taro na Hausawa ko na Inyamurai, idan shugaba yana magana kowa yana yin ƙasa da kunnen shi ne ya saurara, har sai an kai ga an zo daidai gabar da za a ba da damar tambaya, sannan tukunna za a samu wanda zai tambaya, sai kuma a yi gini a kai. Ɗaya kenan. Na biyu, shugabannin addinai da ranar Juma'a da ranar Lahadi da dukkanin inda ake yin taron addini. Ranar Juma'a in ka kalli yawan masallatan Juma'a da ake da su, idan mutane za su kai miliyan 1 a masallaci, kowa yana yin shiru yana saurare kuma yana yin lure da dube da nazari akan abin da limamin nan yake magana. Babu wani shugaba komin ƙarfin mulkin shi da yake iya samun biyayyar da limaman addinai da shugaban addinai suke samu irin wannan inda ake sauraron su kuma ana faɗa Zukata suna yin rawa, suna ji, suna ginuwa da ƙaunatuwa da buƙatuwa da yin rige-rige wajen ƙoƙarin aiki da abin da aka ji an ce a yi, da kuma ƙoƙarin rige-rige wajen nisantar abin da aka ce a bari. Babu wani shugaban ƙasa da yake samun irin wannan damar. Babu wani gwamna da ke samun irin wannan damar. Babu wani minista ko wani shugaban majalisar dattawa ko majalisar wakilai ko majalisar jihohi da ke irin samun damar da fasto ko rabaran yake samu a coci, ko kuma liman ko shek yake samu a masallaci. Hakan nan ko da masallatai waɗanda ake karatun addini na tsakanin magariba da isha ko kuma na waɗansu ranaku, duk wanda ya zo gurin in ya buɗe littafin shi ko bai buɗe littafi ba, ko da komawa ya yi gefe yana kunna gidan rediyon FM wanda suke jonawa kai tsaye, inda yana sauraron wannan malamin a masallacin da malamin yake karatu, ko da shi kunnen shi lasfika bar ta kawowa inda yake, amma tunda wasu gidajen rediyoyi suna kunnawa suna jonawa, shi ma yana kunnawa ya ji. Sanda yake sauraron wannan malamin a wannan rediyon FM din, yana yin Islami ne, ma'ana yana miƙa wuya. Babu wani shugaban ƙasa ko gwamna da ake yi wa haka. Da haka sannan saƙonnin da malamai suke badawa, saƙonnin da shugabannin addinai suke badawa, saƙonnin da shugabannin al'umma suke badawa a taruka na al'umma da na al'ada ya fi shiga jiki fiye da dukkanin wani gwamna ko wani shugaban ƙasa ko wani mai mulki da ya samu wata dama ta mulki na jeka na yi ka na wasu watanni ko na wani ɗan lokaci ƙanƙani wanda yake ayyananne a cikin kundin zamantakewar abin da ake kira da Najeriya.
Very educative, wato Dr. Yahuza Getso yana warware muna karatun da muna fahimta. Doctor, wato wasu kuma wai wanga ababen da ka lissafa wasu na da muhimmanci, amma wai ba dini ba ne, wai da yawan ababen da ka lissafa da wai duniyanci ne, shi yasa yana da kyau amma ba musulmi ba dini ba ne, shi yasa why not a ce a cire sunan za a haɗa kai musulman nan, ya so a ce za a yi siyasa, wai wanga point da ka highlight ga duka wai siyasa ne ba addini ba ne. Me za ka gama wannan mutane?
To watakila ga shi wanda ya ɗauke su siyasa ba addini ba, watakila shi ne matsayin shi daidai da fahimtar shi. Kuma ni kuma na ɗauke su a matsayin addini ne ni, domin babu inda a addini na na musulunci aka ce da ni kada in zauna lafiya da wanda ba musulmi ba, sai inda ya taɓa addini na. To a cikin maganganuna na ce dole ne Kiristan Najeriya ya fahimci ni musulmi ne, kuma ya fahimci bambancin da ke tsakanina da shi, ni musulmi ne shi Kirista ne. Ba wai ya manta da cewar ni musulmi ne ko kuma ni manta da shi Kirista ba ne. Saboda haka ni waɗannan abubuwan na ɗora su ne akan muhalli na addini na na musulunci. Kuma ina son Kiristan Najeriya ya ɗora su akan muhallin addinin shi na Kiristanci, domin ya fahimci bambancin tsakanina da shi, ni kuma in fahimci bambancin tsakanin shi da ni. Mu ci gaba da rayuwa da zama akan abin da muka kira da suna Najeriya. Saboda abin da muka kira da suna Najeriya ya bani damar in yi la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama da abubuwan da suke ƙarƙashinta. Duk da yake akwai wasu ɓangarori waɗanda zamantakewar wani abu da ake kira Najeriya ɗin bai yadda ba, bai amince ba, kuma ba zai yadda ba, ba zai amince da in aikata waɗansu abubuwa waɗanda addinin ne ya ce in aikata su ba, kuma sakamakon waɗansu dalilai ya sa wasu daga ciki suka zama an karɓe su, aka ce wai ala sabili darura, wanda ni ko ban yarda ala sabili darura ba ne, amma Allahu alamu, watakila a samu waɗansu da suke da hujjojin da suka fi nawa, wanda kullum a shirye nake in abin da na faɗa da madogara ta aka zo da madogara da abin da za a faɗa wanda ya fi nawa, in ajiye nawa in karɓi wanda ya fi nawa ƙarfin hujja.
Musulunci ma haka yake so, in mutum ka yi magana a bisa kan fahimtan kan haka ka maka wani hujja da ya fi naka nauyi, musulunci ya fi so ka sauke nakan nan, ka karɓi wanda ya fi nakan nan wato nauyi wurin, wato in aka zo da scale wannan hujjojin nan. Wasu sun ce suna son su yi maka tambaya, mun doki kira ɗaya ko biyu, yasa kana sauraron, kuna saurara wannan lokaci, za ku kira Dr. Yahuza Getso ya so a mishi tambaya. Dr. dai ya ce wai wannan haɗin kai da su Sheikh Makari da Sheikh Nura Khalid da sauran malamai suke kira a yi daga arewacin Najeriya, wai alkhairi ne da yawa zai fito ciki. To, Doctor, wato mutanen wato addinin Christian da ke Najeriya, shugabansu nan na CAN kenan, akwai wani abin da yake wani accessin da yake samu wurin shugaban kasa da wasu malamai ba su samu ne? Wani abu, akwai wani abu ne da yake ana bashi, ko wani authority ne, ko wani privilege da yake da shi da su ba su da shi, da dai su kuma sun yi wannan unity kuma za su samu? Me kake da shi da ka ga game da wannan?
To, watakila akwai waɗansu abubuwa da ke faruwa wanda ba zan iya yin magana a kansu ba saboda ba ni da hujjar da zan iya dogaro da ita. Domin duk abin da za ka yi magana baka da hujjar da za ka dogara da ita, ya zama shafa labarin shuni.
Gaskiya ne.
Wanda da addini na da kuma tsari na tarbiyyar koyo da na ginu a kan shi na ilimi, tun daga kan malamai na na addini irin su Malam Yakubu Bomo, Allah ya ji kanshi.
Amin ya Allah.
Irin su Sheikh Isa Waziri, Allah ya ji kansu.
Amin.
Irin su Sheikh Mamman Nasir, Nasir Mamman Nasir, Allah ya ji kansu.
Amin, amin.
Irin su Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya ji kansu. Irin su Malam Lawal Kaura Zaria, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu.
Amin.
Da sauran manyan malamai waɗanda na yi karatu a gurinsu a garuruwa mabambanta da suka haɗar da Sokoto da Zaria da Kano da Kaduna, da kuma waɗanda suke raye irin su Malam Ahmad Unguwar Rimi, Allah ya ƙara mishi lafiya da tsawon kwana mai amfani. Ba su ɗora ni akan da sauran professors waɗanda na karatu a hannunsu a makarantun zamani da sauran malamai na, baya cikin tarbiyyar da na ginu a kanta in zo in ɗora buɗe harshe in yi magana akan wani bigiri akan abin da bani da hujja akan shi ba. To haka idan na ba da amsa akan wannan da i ko a'a, to duka zan iya zama makaryacin da za a iya karyatawa a koda wannan lokaci, domin bani da hujjar da zan iya kare i ko a'a ɗina.
Gaskiya ne, gaskiya ne. A haka wato in mutum ka hau matsayi na research da magana kuma publicly kana wannan takasansan, gaskiya ne, domin ka support kanka in aka zo aka push back. Amma in ba ka yi research abu ba, baka da wato information game da abin, kai saurin magana, gaskiya yana expose mutum. Gaskiya ne wannan. A sha'anin security, tsaro daga arewacin Najeriya, ina ce kullum da safe in an tashi in ka tambayi mutanen da ke cikin arewa da cikin Najeriya da waje Najeriya, menene the biggest problem daga arewacin Najeriya, shine security, security, tsaro. Yadda ake kidnap mutane dare da rana, yara da mata, wato manya da yara, maza da mata, da tijai, kowa ana kamun su. Da su nan kafin mu zo kan wannan shirin ga, akwai wani bidiyon da na gani, wani bawan Allah yana kuka, an sa shi yi magana, ga shi da mutane kamar 300 an kama su cikin wani daji, ana kira wa zuwa biya kudade a sake su. In aka yi wannan haɗin kai ga, wani step ne kake gan kamar wani influence malaman za su samu tsakanin su da gwamnatin da zai sa a samu wani sauƙi cikin wannan shani na tsaro?
To, abubuwa ne guda shida za su faru. Abu na farko, zai ba da damar yadda da amincewa Akan cewar masu aikata laifin ma 'yan Najeriya ne. Abu na biyu, zai ba da damar a dawo kan layi, a gane mai laifi, a gane wanda ake wa laifi, a gane me yasa mai laifi yake yin laifi, kuma me yasa mai laifi ya ɗauki makami. Na uku, zai ba da damar tunkarar matsalar da gaskiya ba ta hanyar munafunci da kinibibi da soki burutsu ba. Na huɗu, wannan haɗin kan zai sanya gina shugabannin da za su zama masu tsoron Allah, ba shugabannin da za su zama masu rigirgen amfani da wannan daman don cimma burukansu da muradansu na siyasa ba. Na biyar, zai ba da damar inganta shugabanci daga shugabanni ta hanyar ƙara tsaftace taka tsantsan da tsoron Allah wajen gudanarwar al'amuransu na yau da gobe. Na shida, zai ba da damar a tunkari matsalar ba ta hanyar da aka tunkare ta yanzu ba. Don akwai wani abu da ake kira da tsagaita wuta, akwai abin da ake kira da sasanci, akwai abin da ake kira da sulhu, akwai abin da ake kira da gyaran zamantakewa. Duka zan ya kamata in yi bayani a kansu. Sasanci shine abin da ake yi, shine abin da ya faru a Birnin Gwari, shine abin da ya faru a Batsari, shine abin da ya faru a Kurfi, shine abin da ya faru a Jibiya, shine abin da ya faru a bangarori da dama inda aka ce an yi abin da ake kira da wato tsagaita wuta aka yi, ba sasanci ba. Domin mai makami ya koma daji da makamin shi bayan an zauna an ce a daina, ku daina kama mu, ku daina kashe mu, ku daina cewa a kama mu mu ba da kuɗin fansa. Eh, na yadda, na daina, ni ma ku banni in shigo gari, ku banni in yi kiwo, ku banni in mu'amala kamar kowa, amma ina can a daji tare da bindigata. To wannan tsagaita wuta ne, ba sulhu ba ne, ba kuma yarjejeniya ba ne. Sulhu shine zai ba da damar ka yadda na yadda akan abin da ake yi kuma ga abin da ya kamata a yi, ka yadda in yadda. Sasanci shine na amince da ka yi mun ba daidai ba, ka amince da na yi da tuhumar da nake maka. Yanzu ni da kai mun yafe wa junanmu, mun dawo muna son mu ci gaba da mu'amala tare akan abin da ya gina mu a matsayin Najeriya. To, dawo tsaida adalci shine tsayuwa akan kowanne ɗan adam da yake da suna ɗan Najeriya, musulmi ko Kirista, ya zama yana samun daidaito na adalci, ba bisa ya san wane yana tare da wane, ƙanin wane ne, ƙanin matar wane ne, a'a, da zaman ka ɗan Najeriya ka cancanci dukkanin abin da ya kafa Najeriya, wanda ya yi tanajin waɗancan abubuwan da na faɗa farkon maganata, shine peace and unity. Da zaran ka zama ɗan Najeriya, to in dai da adalci, to dole waɗannan abubuwan su zama su ne suke tafiyar da kai, su suke binka a baya, su suke jan ragamaka, kuma a cikinsu kake rayuwa. Su ne peace and unity.
Ita malaman
wanda akwai maganganu masu faɗi a kansu.
Malaman su za su shiga
wanda lokaci ba zai ba mu damar mu warware su ba.
Na'am, doctor. Na ce malaman nan su za su yi wannan aiki ko dai gwamnati zai yi wanda zai sa samu bakin zaren batun sha'anin tsaro a arewacin Najeriya?
Haɗin kan malaman.
Shi zai ba da dama yi wannan.
Haɗin kansu da yardarsu da amincewarsu akan cewar za su ji tsoron Allah Su haɗu akan abu ɗaya wanda zai ba da damar a samu peace and unity, wanda yana cikin addini, yana cikin manyan abubuwan da addini yake buƙata.
Bi ma'ana in dai ka ce
Sai da zaman lafiya.
Haɗin kan zai
Sai da zaman lafiya za ka yi sallah.
Ban fahimce wannan maganan gaba. Shi yasa
Wannan haɗin kan nasu, wannan haɗin kan nasu, yadda su haɗa kansu bisa ga kalmar cewar Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. In sun yi digesting nata, sun dawo sun haɗu a guri ɗaya ɗin saboda Allah, kuma dan Allah, kuma don manufar Allah, to zai ba su damar da za a tuƙa motar da za ta kai zuwa ga samun peace and unity, zaman lafiya da haɗin kai. In an samu wannan, zai kawo ƙarshen matsalolin tsaro da ake fama da su a Najeriya. Don haka malaman su ne za su fara zama a kan bigire na jin tsoron Allah da kuma yadda da kalmar ko kuma jimlar ko ayar, ɓangaren ayar wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu a aikace da kuma a zukatansu. In wannan ya tabbata, shi ne zai ba su damar tuƙa motar da za ta iya kai su ga faɗawa shugabanni gaskiya da kuma tsayuwa akan gaskiya da tabbatuwa akan faɗin gaskiya da kuma haɗuwa da tsayuwa akan gaskiya.
Awesome.
Ba abubuwan da ake samu na rarrabe-rarrabe na son zuciya da ke faruwa tsakanin su yanzu ba.
Awesome. Za mu shigo da first caller. Salamu alaikum, ya suna, daga na ke kira?
Wa alaikum salam, Mr. Fuad, ina muka fatan alheri.
Godiya nake danwa, da wa muke magana?
A sunana Bilal Abdulkadir Fema daga Maiduguri.
Daga Maiduguri. Welcome to Qibla FM. Dr. Yahuza Getso yana muna bayanat, yana jinka. Bismillah.
Na ji kun sa bayani akan haɗin kai ga tare da Ahlus Sunna da 'yan bid'a kuma.
Dakta na jinka.
Na'am.
Masha Allah. Kai dakta dai bai ce Ahlus Sunna da 'yan bid'a ba, kai ka fada. Shi ba haka ya faɗi ba.
To mu haka ne a gurin mu, Ahlus Sunna da 'yan bid'a ne.
To wannan ya nuna kamar dai kai dai baka goyon bayan haɗin kai nan. Dakta na jinka, yi mishi magana. Na'am.
Bana goyon haɗin kai. Haɗin kai akan me za a yi? Alkitabu wa sunna ne ko kuma ya ne?
Dakta yana tambaya ne.
Haɗin kai akan umarnin Allah da ya ce wa tasmu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu.
Allahu akbar.
Akan shi haɗin kai akan wannan.
Na'am. To su 'yan bid'a din za su bar akidan tasu ta kafirta mutane da zagin Allah da zagin annabawa a cikin littattafansu. Yanzu kwanan nan bai daɗe ba, wannan Makari ya fito ya ce duk wanda baya maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi baya kallonsa, baya ɗaukarsa a matsayin musulmi ne. To yanzu yana kallon waɗannan wanda yake son su yi haɗin kai a matsayin musulmai ne ko kuma ya ne?
To ni dai a cikin abin da na faɗa ban faɗi Makari ba. Ni abin da na ce, Allah ya ce wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Ni a nan nake.
Wa atasimu bi hablillahi jami'a akan alkitabu wa sunna za a haɗu ai.
To ni da iya nan na tsaya. Iya tawa fahimtar nan ta tsaya. Ni ina yin magana ne daidai da abin da na fahimta. Ina magana ne daidai da abin da na fahimta. Kuma ni ina magana ne akan muhalli da matsayin wannan ayar. Kuma ina son ka je ka duba kutubut tafasir. Ina son ka je ka duba kutubut tafasir. In ka je ka duba kutubut tafasir, sai mu sanya wata rana da za mu dawo ni da kai. Sai mu ga mai Jalalaini ya faɗa, mai Raddul Azhan ya faɗa, mai kutubu tafasir Ibn Mas'ud da sauran littattafan tafsiri me suka yi magana a kai akan masdarin wannan ayar.
Ba a je ga nan ba tukunna yanzu.
A an je.
Wa atasimu, a'a, wa atasimu bi hablillahi jami'a din Yanzu kenan kana so wancan shi wanda ake kallon akidar shi bayi da kyau na zagin Allah da manzon Allah, wannan shi kuma Ahlus Sunna a haɗu kawai a tafi ne, ko kuma wannan shi zai bar akidarsa na biɗa ya
Muna magana ne akan maganar haɗin kan da zai ba samar da zaman lafiyar da
To haɗin kai
samar da zaman lafiya dangane da halin yanayin tsaro da ake ciki.
A'a,
Akan shi ake magana, kada ka fita ka koma. Kar ka fita ka koma, ba magana muke yi ta fannin a inda ka nufa ba, ba shi muke magana ba.
To ai idan ba shi ba ne shirme ne kenan, idan ba shi ba ne shirme ne ai.
A dan wahiya.
A'a, ba shirme ba ne, ai ayar Allah ba za ta taba zama shirme ba.
Allahu akbar.
A'a. Duk a lokacin da Allah madaukakin sarki yayi ya ce wa atasimu bi hablillahi jami'an, ku haɗu akan igiyan Allah guda ɗaya, ana nufin akan alkitabu wa sunna ne. Duk wanda ya saba wannan, wallahi ko an yi haɗin baki, to haɗin bakin nan zai watse, ba zai kawo zaman lafiya da mafita ba.
To ni dai abin da nake ginin magana ta akan shi shine menene Ubangiji yake nufi kowa ya dawo?
Na'am.
Na ce ai sai mun yadda da ba cewa aka yi kamanta bambancin da ke tsakaninka da ni ba, a'a, mu fahimci bambancin da ke tsakaninmu, mu dawo akan abin da ya kamata. Akramakallahu.
Abun da
Idan ina kan, ya haƙuri, ya haƙuri, idan ina kan kuskure sai ka zo ka nemi magana, sai na ƙi yadda akan kuskure nake, to da ni da kai ba za mu taɓa haɗuwa akan layin da za mu tafi gaba ba. A nan za mu tsaya mai ta yawo.
Dama ƙarya da gaskiya ba za ta taɓa haɗuwa ba, saboda manzon Allah bai
Yauwa, to tun da ka san ƙarya da gaskiya ba za ta taɓa haɗuwa ba, to ni da kai mun gama. Ka tafi gurin wani mai tambayan, Malam Fuad. Wannan mun gama magana, amsa tambaya ni da shi.
To ga next caller mu nan. Salamu alaikum.
Eh, ni mun gama.
Kira.
Tunda dai ka yarda da haka, mun gama.
Wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Ya sunanka, daga na ke kira?
Sunana Abba bin Abba.
To, Malam Abba bin Habba, welcome to Qibla FM. Dr. Yahuza.
Malami na ne wannan.
Na'am.
Malami na ne wannan.
Ni na isa ya shek.
Masha Allah, muna ji.
Allah ya taimaki dakta, ina ma dakta fatan alkhairi.
Amin, amin.
Malami na, ina ƙara biyayya.
Allah ya saka ya sa ni na isa, Allah ya saka ma dakta da alkhairi, kuma gaskiya wato muna jin karatu ƙwarai da gaske, kuma karatu yana shiga. Eh, kawai kusan zan ce kusan duk kadiyar da ake tattaunawa akan ta muna tare da malam, sai dai abu guda biyu ne nake dan so in dan yi magana akai ko in yi tambaya zan ce.
Bismillah.
Da farko dai dakta ya yi magana akan Amirul Mu'minina, ma'ana sarkin musulmi na Sokoto.
Ah, na Najeriya ne?
Gaskiya na
Ah, gyara maganan ka bana.
Kalli abun ta fuska.
An ce na sarkin musulmi Najeriya, kana na Sokoto. Ah.
Oh, na Najeriya ma malam shi to kaga a gaskiya malam, in muka kalli yadda abun yake, in muka kira shi Amirul Mu'minin, kaga malam, wato akwai matsaloli da yawa wanda in muka kalle su ta fuska addini za mu ga cewa bai da alaka da wannan suna. Dalili ko shine in aka ce sarki Amirul Mu'minina, to ana nufin fa duk wani abu da ya shafi musulmi ko musulunci, to kusan za a ce
Wato ban tari numfashinka ba.
Ya ce yayi. Na'am.
Ban tari numfashinka ba, malamina. Tambayar da aka yi min na ba da wannan amsar shine
Almajirinka. Na'am.
me ya janyo kafa sarkin musulmi? Ba wai ina tsaftace shi sarkin musulmin da yake shugabancin kujerar yanzu, domin shi da kanshi ai yana kiran shi da kanshi da sunan shugaba na gargajiya.
Na'am.
A ke kira kanshi.
Na'am.
Traditional leader.
Eh, to ai dole haka zai kira.
Amma a cikin rigar musulunci.
Ai dole magana kenan ai.
A ni abin ya ban mamaki domin ina ji ana fada sarkin musulmi, ban san kaman shi wurin shi yana shi sarkin gargajiya ba ne.
Da kanshi ya faɗa a lokuta mabambanta wanda na ji da kunne na. A matsayinmu na shugabannin gargajiya.
Wannan kasiyar na so in kawo. Na'am.
Okay.
Na'am.
Yawwa, to.
To Allah ya kenan na fahimta akan wannan.
Amma waccan tambayar Waccan tambayar cewar an ce kujerar Amirul Mu'minin. Da haka aka kafa kujerar, ɗabi'a Kamar yadda na faɗa, na ce ya danganta da yadda yake gudanar da al'amuran shi na yau da gobe. Su ne suke iya yanke hukunci da ba da amsar wane ne shi.
Sosai. Sosai.
Yawwa.
Wannan haka ne. Abin da so in magana dama Allah kuma ya saka maka da alkhairi.
To, tambaya ta gaba.
Na'am, abu na gaba shine dakta ya lissafo kuma ya faɗo wato mahimmanci da kuma darajoji na malaman addini, wanda kuma haka duk rashin gaskiya ka kuma da rashin san dakta da kake yi ko kuma rashin san wannan program, sai ka tabbatar da wannan abin da ya faɗi haka ne.
To, amin, amin.
Definitely abin da yake faruwa kenan. To amma matsalar kwara ɗaya ce, dakta. Mu abin da muka fahimta shine duk lokacin da malami ya fara zuwa gidan ɗan siyasa ko ofis ɗin ɗan siyasa, to ya sani darajar shi ta ragu da kashi 40. Yanzu da in kana iya zuwa ka gaya ma ɗan siyasa gaskiya, in ya zo gurin ka ka ce mai kaza babu kyau, ko in ya zo neman mulki ko wani abu, to da ka fara zuwa gidan shi har ya fara ɗaukar wani abu yana baka, to ka sani za a kai lokacin da gashi zai rashin gaskiya kuma ba za ka iya kiran shi ka faɗa mai cewa ya yi rashin gaskiya ba. So wannan abin yana ya ba da gudunmuwa ƙwarai da gaske gurin mu da muke ganin cewa magana haɗin kai, tunda na yi magana ranar da aka yi program da Malam Ibrahim, na ce in an ce mana haɗin kai ne za a yi na musulman Qur'aniyun, 'yan ɗariƙun nan gaba ɗaya har da 'yan shi'a, saboda su ma musulmai ne, suna kiran kansu musulmai na arewa. In kuma an ce haɗin kai ne na mutanen arewa gaba ɗaya, to yanzu za a sa har da kiristoci, tunda su ma akwai kiristoci 'yan arewa. Na yi wannan magana. Yawwa, amma in kuma an ce magana addini ce za a yi haɗin kai na addini, wato musulmai addini yan arewa, a zo a daina kafirta mutane, wannan daina cewa wannan kafiri, wannan ya to ba ita ya kamata a fara yi yanzu. Abin da ya kamata a fara yi shine a fara zama a ga ina matsalar take tukunna. Me yasa malam wane ce malam wane kafiri? Shin ya tsallake iyaka ne? Ya ɗauki hurumin wani ya ba wani? Duk mun yi wannan maganar nan. So wannan dai gaskiya shine a taƙaice. Dakta, muna abin da muke so mu tambaya, ma'allin shahidin tambaya yanzu dai a nan shine, malaman nan da ake ganin za su yi haɗin kai na arewan nan, dakta, shin sun cika wancan sharɗan da ka faɗo na farko? Wannan shine tambaya na.
In gode maka.
Cewar sun cika ko ba su cika ba, wannan tambaya ce zuwa gare su, ba gare ni ba. Amma dai sai sun cika akan waɗannan sharuɗan sannan za a iya samun abin da ake nema. Amma sun cika ko ba su cika ba, wannan ba zan iya magana a madadinsu ba. Ni dai abin da na ce, kowannensu ya haɗu a kan tsoron Allah.
Tsoron Allah.
Kuma mu gina abin akan wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. In addinance ne, in a al'adance ne, mu zo mu kalli Najeriya mu bisa ga abin da ya gina mu a matsayin Najeriya, mu gini a kan shi daidai da abin da ni da kai da malaman Najeriya muke wa biyayya da sunan Najeriya. Ko a'a, mu zo mu kalli al'adunmu da ɗabi'unmu na arewacin Najeriya.
Na'am, wa alaikum salam, wa ke kira, daga na ke kira?
Suna na Shu'aibu Dan Azumi.
Daga ina?
Kuma daga Alkaleri Local Government. Ni mazaunin Alkaleri ne da komai na, amma yanzu dai ina kiranka daga jihar Taraba ne.
To, welcome to Cable FM, Dr. Yahuza Getso yana jinka.
Ina muku fatan alkhairi gaba ɗaya.
Mun gode, kuma muna maka fatan alkhairi.
Ni ƙaramin ɗalibi ne, to amma ina son a bani dama in ɗan faɗi wasu kalmomi.
To, bismillah.
Ni abin da nake da fahimta akan wannan haɗin kai ɗin da ake ta magana. Wato, kwata-kwata ma a ni a irin fahimtata, yadda mutane ake fitar musu da abin, watakila akwai abin da ba a fitar musu shi yadda yake fili ba, da wasu tambayoyin ma ba za su dinga yin shi ba. Ni a fahimtata kenan. Dalili na kuwa shine, duk idan ka saurari ɓangaren waɗanda suka huɓɓasa wajen neman haɗin kai ɗin, to sai ka ji suna ba ma waɗanda suka je gunsu amsa da cewa dama fa ba su da nufin cewa wannan ya ajiye aƙidarsa, ya ajiye aƙidarsa, sai dai damuwarsu shine a zo a haɗu a sassauto abun. To ya kamata da sun yi wa abun mafita, su faɗi me haƙiƙanin haɗin kan nan akan siyasa ce ta duniya ta zamantakewa, ko.
To in kuwa irin wannan ne, shine wanda wani malami har yake ba su misali, yake cewa hali takan iya tasowa musulmi da wanda ba musulmi ba a haɗa kai don a fitar da yanki daga cikin wani hali. Ɗaya kenan. Yawwa, yawwa. To in a ɓangaren wannan ne, to yanzu ba wani maganar a ce za a tsaya ana bin tsantsenin wannan zai ajiye fahimtarsa ne, wannan zai ajiye a yanzu kawai da sunan a haɗu ne don a kare siyasan zamantakewa. Idan kuma magana ce ake yi ta ɓangaren addini, don inda da a same shi ɗin, to shi zai iya haɗiye wancan a cikinsa duka, a samu maslaha ta ɓangaren addinin kuma a samu ta zamantakewan. Amma wancan guda ɗayan in shi ne na siyasar rayuwa, to har duniya ta haɗe wannan abin da suke tunanin ya yiwu a zo a haɗa kayan ba zai haɗu ba. To idan har kuwa, in kuwa har kuwa haka ne, to in dai suna nufin cewa abin nan ya shafi hadda alaƙa ta addini ne, to iya abin da ni a fahimta ta, abin da zai iya kawo sassauci ma wannan shine su ji tsoron Allah. Duka ɓangarorin, Mr. Fuadu, kowa ya san matsala nashi, kowa ya sani, kowa ya san matsalarsa. Su ji tsoron Allah. Akwai abin da in sun ji tsoron Allah a cikin aiki, billahi lazi baya bai da bukatan wai sai wani ya tashi ya yi wahalan ya je ya samu wane ma. Kowa ya san me ake nufi da a ji tsoron Allah. To in kuwa haka ne, akwai shawarwarin da Malam Aminu Ibrahim Daurawa ya bayar, ko guda biyar ne ko shida ne, daga cikinsu akwai wani shawarin da ya bayar mai kyau, wanda ya ce in har ana son wannan abin ya yiwu, to akwai masail ɗin da wanda labudda sai an tattauna a kansu a warware saboda mabiya su fahimci wanne ne daidai su ɗauka su bi. To ba abin da ya fi kamar kowa ya ji tsoron Allah, su fidda wakilansu, a su zauna su fidda wakilai waɗanda in sun faɗi magana sun amince da shi, a ɗauki matsalar nan ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya, mafi girman abin da ya shafi na ɓangaren aƙida, a ɗauki kowane guda ɗaya a zo a warware ta, wannan su kawo hujjojinsu, waɗannan ɓangaren su kawo hujjojinsu, duniya tana ji, kuma su gaya wa mabiyansu kafin a yi. Su yanzu mafita suke nema yadda za su je su gamu da Allah lafiya. Idan a tattauna wannan ga abin da aka fitar sakamako ɓangare kaza ne, to sun amince musu duk su bi fahimtar da ɓangare kaza take kira a kai. In da gaske suke yi su yi wannan, in kuma ba da gaske suke yi ba, ilimin ne ba zai yi ba suke tsoron su zo su ji kunya, to ba don Allah suke ba. Don in don Allah suke yi, ko an zo an kada su a nan duniya wai a idon mutane saboda mabiyan su gane cewa su ne ƙasa, billahi lazi ba ƙasa suka yi ba, darajar su ne zai karu. Don darajar ba su suke ba kansu ba, Allah ne yake ba su.
Mun gode maka.
To yana da kyau inda gaske suke, in dai da gaske ne wannan shawarin na cewa ba sai an yi cin mutunci kuma ba, ga ire-iren wajen media irin naku, wanda shine mafi saukin da za a zo a tattauna abu, kuma su ja kunnen mabiyansu su yi shiru, kar mutum ya yi magana, kar ka yi comment, kar ka datsa hoto ka ɗaura. Inda gaske ne su ja su ja su ja kunnensu akan wannan. Ai yana daga cikin abin da muke jin takaici cewa menene maulidin nan da ake yi, wannan kawai zan dan faɗa ne a gurguje, ba fagensa ba ne. Inda gaske ne mu ji manya-manyan malaman su sun fito sun yaƙi wannan cakuɗuwa maza da mata da ake yi, su hana wannan kiɗan dijen da ake da mummurɗa gashi na tashancin, su yaƙe shi su gani. To faɗan da ake musu ma da su ji ya sassauta, saboda ba zallan damuwar da yake ɗaga wa mutane hankalin zallan a zo a tarun ne a karanta tarihin manzon Allah, a karanta Alkur'ani, a yi kaza, a yi kaza. Wannan matsaloli da suka kasa magancewa kuma sun san ba haka ba ne, suna tsoron su fito su faɗi gaskiyan yadda abin yake saboda mabiyan su watse musu. To wannan shine.
Mun gode maka, Allah saka da alkhairi. Doctor, kafin mu doko next caller mu, ka yi magana ya so mu doko another one. Na'am. Doctor Getso, ina ci kana tare da mu. Ka ji magana na dan wani wai wannan ababen da ya lissafa suna cikin abin da ya sa bai yin possible a yi wannan haɗin kan ne, ka ji shi?
Ya na faɗa na ce Ba za mu manta da bambance-bambancen tsakaninmu ba.
ya lissafa maulidi.
Dole mu fahimci bambance-bambancen da suke tsakaninmu. In baka fahimci bambancin da ke tsakanina da kai ba, ba za ka yadda ka samu damar da ni da kai za mu zauna Mu samu muhallin inda za mu iya haɗuwa da inda za mu iya rabuwa ba. Saboda haka magana da ake yi shine makomar Najeriya. Shi musulunci dama kan abin da Ubangiji ya gina shi a kan shi yake, babu abin da ya canza ko babu abin da zai canza. Kuma duk wanda ya canza ya kawo wani abu, to zai zo da wanda ya samar da wani abu wanda baya cikin al'amarinmu, falaisa minna. Man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minna falaisa minna. In na karanta daidai, to in ban karanta daidai ba, wanda ya iya sanin daidai din ya gyara mu. To.
To ga wani.
In kuwa In kuwa dai akan abin da yake na daidai ne, to kowa abin da yake yi daidai ya san daidai din yake yi ko ba daidai yake yi ba.
Bismillah.
Amma babban muhallin shahid a nan shine menene tasirin samun haɗin kai a tsakanin malamai da kuma mutane masu bambance-bambancen addini da al'adu dangane da samarwa ƙasar Najeriya mafita akan halin da mu 'yan Najeriya muka tsinci kanmu. Wannan ya shafi matsalolin shugabanci, ya shafi matsalolin tsaro, ya shafi matsalolin ilimi, ya shafi matsalolin rayuwarmu ta yau da gobe, ya kuma shafi matsalolin yaddanmu da amincin kasancewa Najeriya. Shine abin da nake son mutane su fahimci, menene motive, ma'ana dafe na me yasa muka zo kan tattaunawar da muke yi. Ina kyautata tsammanin akan wannan ne, Malam Fuad, muka zo da topic ɗin da muke tattaunawa a kai.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Ga mun doki two final callers. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Fuad, kuna tare da Shehu daga Spain.
Shehu daga Spain, muna maka fata alkhairi. Welcome to Cable FM. Tare da mu kuma Dr. Yahuza Getso yana jinka, bismillah.
Masha Allah, Ubangiji Allah ya saka ma dokta da alkhairi tare da mu duka baki ɗaya.
Amin ya Allah.
Waton abinda dokta ke tattaunawa kai, a bayan Allah, almajirai da dama sun jahilci wannan aya. Wa'tasimu bi hablillahi jami'a wala tafarraqu. Almajirai da dama sun jahilci wannan aya. Dokta na ce da wani caller da ya wuce, da ya koma ya duba tafasir abinda Allah ke nufi da wannan aya. To amma mutane, ko in ce almajirai, suna da nasu manufa da tunani da saga wannan aya su raba shi su ba nasu manufan, kuma ba abin da Allah ke nufi kenan ba. Abin nufin Allah a tattaru akan igiyan shi Ubangiji guda ɗai, kada a rarraba, shi ne musulunci. Ba batun Izala ko Tijjaniya ake yi nan ba. Kada su confuse kansu. Duk wanda ka ji yana cewa wai wannan hadin kai da ake faɗi, kitabu wa sunna. Ah, to wani hadin kai ne na musulmi ba kitabu wa sunna ba? Lokacin da mai shi zai doki nashi ƙwaƙwalwa ya fara tunanin kitabu wa sunnan nan, ya yi wata tunani daban kenan. Kamar yanda mai caller ya ce wai 'yan bidi'a, kuma kamar yanda kowa ya san wa'anda suke kira 'yan bidi'a. To kaga irin masu wanga tunane sun jahilci wa'tasimu bi hablillahi jami'a. Ubangiji ba batun Izala yake yi nan ba, ba batun Tijjaniya yake yi nan ba. Wannan akida ne da yake Ba shi cikin arkanil Islam. A fahimci ayan da kyau.
Shi yasa bi ma na Shehu an ya zo ta An ya zo a zama abu ɗaya, kowa ya ci gaba na yi abin da yake yi da suna addini kenan, amma dai a dun da wani gamu wuri a haɗin kai.
Ubangiji na kiran ku. Abin da Ubangiji ke so kenan. Sunanka musulmi, sunana musulmi, sunan Dr. Yahuza musulmi, sunan sarkin musulmai musulmi. Da wannan suna musulmi mu gamu, mu dukkan musulmai ne. Ba ruwana cikin musuluncin kan kana da wata suna daban da ka kirkiri wa kanka da kake kiran kanka Tijjaniya, ba ruwana da wannan. Abinda yake concern na shine kai musulmi ne. To tafiyan da ake nufi wa tasimu bi hablillahi jami'a kenan. Amma lokacin da zaka jahilci naka hankalin har ka doki tunaninka kana tunanin to wanda yake shi Tijjaniya ne ko dan Shi'a ne ko dan wani abu ne da yake ba iri na ba ne, ya zamo dan bid'a. To ya za a ce wai in hada kai da shi? To kaga lokacin ka jahilci wanga aya.
Na'am. Jisa yanda doctor ya fassara shi nan daidai ne.
Dokta ya yi mai ya fassara shi yanda Allah ke son a fassara shi. Kuma dukkan malamin da ya isa malami haka zai fassara maka shi.
Na'am.
Shi dai wanda yake bai funkasa ba, shi ne nashi tunanin zai yi ta tunanin wani abu kanana kanana. Don wa'anga kanana kanana ne, wani Izala, wani Tijjani, wanga duka wasu resu ne kanana kanana. Ainihin jijiyan shine musulunci.
Musulunci.
Abin da ya hada mu kenan. Shi yasa Dr. Makari wani lokaci cikin zantuttukan shi yana cewa abin da ya hada mu ya fi abin da ya raba mu. Saboda abin da ya hada mu shine musulunci. Dukkan kuma bawan da yake ya yadda da la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah musulmi ne dan uwanka.
Ka hada baki kai da mishi, in ji Allah ka ce.
Kwarai kuwa. Ya zamo dan uwanka kenan, al-muslim ahul muslim. Kada ka tuce shi, kada ya cutar da kai. To amma lokacin da kwakwalwar mutum in bai bashi ya fahimci me ake nufi da musulunci ba, to wannan wuri akwai matsala. Akwai matsala. In kuma an fahimci menene musulunci, to ka shafa ma kanka lafiya. Ba ruwana da maulidinka, ba ruwana da rashin maulidinka. Wannan wani abu ne daban da yake ya rasa cikin musuluncinka. In kana khairan fa khairan laka, wa in kana sharran fa sharran laka. In yaku kazibun fa alaihi kazbu.
Lalle ka gamsu da bayanatin dakta kenan da ya zo muna yau kan Kibla FM. Ka gamsu ƙwarai.
Kwarai kuwa.
To, Dr.
Kwarai kuwa.
Ghetto, wai sakonkan na ya kai har Spain. Spain ma sun fahimce ka. Ka gani, wai yanda ka yi bayanin nan, ka fassara ayan nan, wai haka ma Allah ya ce a yi. Yasa kaga wasu sun fahimci, wasu kuma za su kira su ce la, fasaran daktar nan ba haka ba ne. In sun kira kuma muna jin ga shehu a sake kira. Mun gode maka, Allah ya saka maka da alkhairi.
Insha Allah, mun gode, Allah ya biya.
Mun gode. Masha Allah.
Shi yasa na roƙi cewar wanda yake son ya fahimce ni akan kalmar, akan ayar, ya koma ya duba tafasir mashahura, littattafai na tafsiri wanda suka shahara da wanda ma ba su shahara ba, tun daga kan Raddul Azhan, tafsirin Jalalain, Ibn Mas'ud da sauran littattafai na tafsiri waɗanda aka yi a duniya daidai da abin da kake iya karantawa. Ibn Kasir, ka je ka buɗe littafin ka duba gani mai ayar te magana, sannan tukuna Sai mu dawo mu zo ranar da ka shirya, ko kuma a kowane gidan rediyo na duniya wanda ni zan iya ɗaukar nauyin wani kaso, kai ma ka ɗau nauyin wani kaso, gidan rediyon su ba mu nauyin wani kaso, mu haɗu mu tattauna don al'ummar duniya ta ji, kuma malamai su buɗe littattafan da muka faɗa.
a zuwa buga,
Idan abin da muke magana a kai akan daidai yake, in ni ne akan kuskure, in sauka in ban maka, kai ne da hujjar da ta fitawa. In kai ne akan kuskure, ka sauka ka ban min akan hujjar ta fitawa. Kalmar in dai masu waɗannan gadaddamin sun saurari tun farkon tattaunawa, daga yadda na shimfiɗa abubuwan da me ake nufi da Najeriya guda bakwai, me ake nufi da ɗan Najeriya, wanda duk wanda ya yarda ɗan Najeriya ne shi, ko ya amince ko bai amince ba, yana nan zaune akan wannan bigire na waɗannan abubuwa guda bakwai da na faɗa tun farko. Wanda bai ji ba, in an gama shirin sai ya koma ya je ya sake sauraron shirin gabaki ɗaya.
Masha Allah. Mun gode maka. Ga final caller mu nan potentially. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullah. Dr. Professor Fahad, na maka fata alkhairi. Abbas ke magana daga nan Germany.
Malam Abbas, muna maka fata alkhairi. Welcome to Qibla FM.
Na wa Dr. Yahuza Getso fata alkhairi. Ubangiji kuma Allah ya taimake shi, Allah ya karfafe shi a duk abin da yake yi. Na fahimci bayanai da ya yi tun kwanaki da aka zo aka tattauna har yau, kuma bayanai da ya fito da shi na yau kuma. Amma ni mafi yawanci kaman ga masu kira da wannan abin da na fahimta dai, wannan abu da ake ƙoƙarin yin sa ƙwarai abu ne mai kyau, amma son kai ba zai taɓa bari a zo a haɗu a kan wa tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu ba. Saboda a cikin kira ma da kanshi kana fahimtar cewa akwai son kai a cikin maganganun masu kiran, a masu kiran ma. Sannan su malaman da kansu da ake magana, ba yanda za a yi haɗin kai da ake nufi wa tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, su da kansu ba za su iya wannan abin ba. Sai dai kawai su ɗauki wani manufa da suke da shi su fito da shi ƙarara, ga abin da muke son yi, a je a yi. Amma in dai akan haɗuwa akan yadda Allah yake nufi ne, ba yadda za a yi su zo su haɗa kansu akan wannan. Ni kawai fahimta na kenan. Kuma ina maka fata alkhairi, Doctor Mr. Fahad, kai ma haka ina muku fata alkhairi, kuma ina godiya ƙwarai da gaske.
Mun gode maka, Allah saka maka da alkhairi dan daga Germany. Alhamdulillah, wato mun zo ƙarshe wannan tattauna, wannan shiri tare da Sheikh Dr. Yahuza Getso. Ya zo tattata muna lokaci, ya yi bayani kuma wanda yake wasu sun fahimce, wasu kuma suna da sauran karin bayanatin da suke so a yi musu. In ka saurara shirin, wannan shiri ba tun farko ba, to zan advice ka ka koma tun farkon ka saurara shiri na ka kara fahimtan doctor da kyau. Wannan kiran ga 30 seconds, 30 seconds, ka yi sauri za mu kulle. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mustapha.
To, bonus call, daga na kake kira dan waya, sunanka? Barka ka dan wa.
Alhamdulillah, kana tare da Hussein.
Daga ina?
Daga Algeria.
Algeria, to minti ɗaya za mu kulle wayan kenan. Na'am.
Eh, to ina ba da babban gaisuwa ga Dr. Yahuza, Allah saka mashi da alheri.
Amin, amin ya Allah.
Gaskiya malamin nan ina jin daɗin shirin nashi da kyau ba. Wallahi.
Masha Allah.
Eh, muna fata Allah ya taimaka kuma Allah ya ƙara basira.
Amin, amin, amin. Mun gode maka dan uwa. Alhamdulillah. With that, doctor, ina son ka ba mu closing remarks ka ya so mu gama wannan shiri. Bismillah, doctor.
To, abin da nake magana shine muhallin tattaunawar mu yana magana ne akan mizanin manufa da fa'ida da tasiri da ribar da za a iya samu idan an samu haɗin kai a tsakanin jagororin addinin Musulunci a Najeriya, kuma ko yana iya yiwuwa musulmai su haɗa kan malamai kaɗai su tunkari hukuma, ko a'a dole sai an haɗa da musulmai da Kirista sannan za a iya samun abin da zai kai mu ga tudun mun tsira. To, duka waɗannan na bi su na warware menene ɗan Najeriya, menene Najeriya, kuma menene muhallin da Najeriya take gina a kai ta fuskar al'ada, addini, ɗabi'a, dokokin zamantakewa, kalmar Da ta tutar Najeriya take nunawa shine zaman lafiya da haɗin kai da kuma matsayin dokokin ƙasa waɗanda suka kafa zamantakewar da Musulmi da Kirista da wanda ba shi da addini da kuma wanda yake bin addinin gargajiya yadda ya amince yake zama da Najeriya a matsayinta na Najeriya. Matsawar ya je ya karɓi national ID card, shaidar zama ɗan ƙasa, ko kuma ya karɓi international passport, ko kuma an rubuta takardar haihuwa an bashi, ko kuma wata takarda wacce take nuna shi ɗan mazaɓa kaza ne, ko gari kaza ne, ko ƙaramar hukuma kaza ne, ko ya karɓi katin zaɓe na Najeriya. Babu yanda za a yi ka goge kanka daga wancan muhallin. Keɓancewa da cewar idan Musulmai suka za su haɗa kansu, dogaro da ayar cewar wa atasmu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, shine kira da cewar matsawar malamanmu za su fahimci ba su manta da bambance-bambancen da ke tsakaninsu ba. Hatta Kiristocin Najeriya da Musulmai ba su manta da bambance-bambancen da ke tsakaninsu ba. A'a, mu fahimci, let's understand our differences. Mu fahimci bambance-bambancen da ke tsakaninmu, mu yadda da cewar za mu yi aiki tare domin ɗora tafarkin da zai samar da zaman lafiya da tsaro da kwanciyar hankali a cikin al'umma. A cikin dukkanin abubuwan da na faɗa, ɗan adam ne ni mai iya faɗin daidai kuma mai iya yin kuskure. In akwai inda kake da gyara, ko da bayan an gama shirin, lambar waya ta 08036002411, 08036002411. Ga wanda bai riƙe lambar ba, yana iya tambayar Google lambobin Dr. Yahuza Getso ko Dr. Yahuza Getso numbers suna nan available. Duk abin da ya shafe ni, in ka tambayi Google zai iya baka cikakken bayani. Ko da nan gaba akwai abin da kake son ka ƙara min sani ko kuma ka gyara min, in hujjar ka ta fitawa, zan ajiye tawa in karɓi taka, domin a fagen neman ilimi nake, kuma ba zan iya kaiwa daga shigowa gonar, ba zan iya cewa na kai kunyar ƙarshe ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikis salam wa rahmatullah wa barakatuh. Mun gode maka, Dr. Yahuza Getso. Ba da jima ba za mu dawo back mu kawo shi mu ci gaba da sauran topics mu. Dr. na da so much more da zai offer ma al'umma. Ku stay tuned. Qibla FM mun ba ku wannan details nan da date da kuma lokacin da za wannan tattaunawa. Until then, ina hope dukan ku have a good day, good morning, good afternoon, good night. Na ce muku assalamu alaikum wa rahmatullah.